Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannun mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mutane mabambanta. Jamilu Baushe sunana, ɗan autan mahalba na garin Katsina. Idan yanzu kuka laluba mu a Jamilun Kulu TV a TikTok, a YouTube, a Facebook, za ku tozali da abubuwan da muke ɗora. Kamar yadda kuka sani dai, har yanzu muna cikin wannan gari na Gombe, kuma muna ta bibiyar wa'annan maza ɗaya bayan ɗaya don jin irin baiwawakin da Allah ya musu game da abin da ya shafi harkar daji. Sarki, muna maka barka da wannan lokaci.
Ta. Uzu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To lallai na ji sunana na farko, sunana Magaji Galadima. Na ji daɗin wannan ziyara da aka kawo mana na maganan harkar mu nan na jeji. Saboda harkar mu ne kuma muna yi, mun daɗe kuma muna yi a kansa, har yanzu kuma muna fama.
Na'am. To sarki, za a ce wannan harka an gada ne a gida ko ko an yi mata takaka wani?
To alhamdulillah, ni gaskiya shi wannan abun ni na tashi na ga ubana da bindiga. Amma kuma a wannan lokaci ni ban kai in ɗau bindigar ba. To kaga idan ana gada, ni na gada.
An gada haka.
To amma kuma a gado da ni ɗin ne na fi ƙarfi ɓangaren farauta ta kare. Ba bindigar na ɗauka ba. Eh.
To sarki, idan aka yi magana farauta, an sani abu ne mai haɗari, tunda daji wuri ne da halittu iri-iri. Akwai halittun namun daji, akwai aljannu, akwai sauran abubuwa daban-daban. A cikin yawon da kai na farauta, tunda duk inda ka ji an ce sarki, ka san an ce ba a wane bakin banza, in ba a sha dare ba an sha rana. Za ka iya tuna wuraren da ka ɗan tattaka da ƙafarka a farauta a cikin faɗin Najeriya nan ko wajen Najeriya?
To, har ga Allah ni ban yi nisa da zan shiga wani guri ba. Amma kamar ɓangare jejunanmu nan, kaman Gombe, a Bauchi, lalle akwai wani abu da muka fuskanta. Dan ba ni ɗaya ba ne. Akwai shi Rabiu Baushe, sannan akwai Alhaji Ali, akwai Salisu Kiliya, akwai kuma ƙaninsa, Allah masa rasuwa, shine Rabiu ko? Rabiu. To, akwai wata rana nan muna da wani ƙauye ta arewa nan Kwami.
Na'am. Kafin a shigo Bauchi kenan.
Yes, eh.
Eh, Gombe, kafin a shigo Gombe.
Eh, hanyar Dukku ne. To lalle yamma da hanyar nan akwai wani tafiya da muka yi. Lalle mu ɗin ma kawai ba mu san a gindin tsamiya muke ba. Saboda mun zo gurin nan dare ya riga ya ɗan rufa. To haka dai muka ɗan gyaggyara abin da za mu gyaggyara. To inda muka kwanta nan lalle tsakiyar burtali ne. To muna kwance, dare ya ɗan fara shigowa, shi mu ji karnukanmu sun tashi, sun zabura, sun yi kudu a guje. To har ga Allah mu ba mu san ko menene ba. Shi bacci ya ɗan fara ɗaukan mu, shi mu ji karnukan tashi suna kaman za su kama mutum.
La hawla wala
Suna rugawa a guje.
Suna alerting ɗin.
Eh, suna nasa fita suke a ƙarƙashin ba, sai sun yi can ɗin misalin kaman sun kore wani abu. Can sai su kara dawa. Shi mun zo an yi abin da ya kai kashi kaman biyar ko uku. To nan dai kafin nan kuma gari ya ɗan fara washewa. To farkawan da za mu yi, lalle mu gan mu a gindin wata tsamiya muke.
La hawla.
Amma mu kanmu ba mu san wallahi a gindin tsamiya muke ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To kaji wannan, mun fuskanci wannan. Adalla. To shi wani kuma tafiya da muka yi a hailau dai da Rabi'un ne da kuma Alhaji Ali. To har ga Allah ni yanzu ka kamar ni misali, idan aka zo aka samu rami, ni ban cikan shiga rami ba. Amma a cikin mu dai za a zo a samu shuri, ba a san ma ko meye ne a ciki ba, kowane bala'i ne a ciki dai ba mu sani ba.
Amma za a shahada kawai.
Amma in Allah da za a buɗe shurin nan, idan an buɗe shi kuma wanda zai fara shiga, wallahi Rabi'u Bauchi shi zai fara shiga shurin nan.
La hawla wala quwwata. Shi dai ya horance da rashin tsoro.
Eh, a ba maga tsoro kan gaskiya babu.
La hawla wala quwwata.
Mu kuma muna nan ne a bakin daga, in abun ya fito Wallahi mu kuma ya fito, mu kuma mu daka.
Kuna jiran shi kuma ya La hawla wala quwwata illa billah.
Eh.
Baushe, aka tsinci kai a cikin, tunda an san cewa ita farauta makaranta ce faɗaɗaɗɗiya, kuma an sani a wannan iskan mai kaɗawa yanzu maharba suna ɗaya daga cikin masu taka rawar gani a ɓangaren kawo tsaro a ƙasar nan tamu Najeriya. Kusan kamar a ce marasa gaskiya sun fi tsoron mahalba ma fiye da sauran mutane. Me ya ja ra'ayinku kuka shiga cikin wannan harka ta kawo ma ƙasa zaman lafiya?
To, har ga Allah, lalle na ji daɗin wannan magana da kai. To, har ga Allah, mu a kullum lalle muna so a zanna lafiya. Shi yasa zaka ga wasu mu, misali kamar ni yanzu haka, misali fito nan da ni in ta kama jejin ne, mu tafi, mu tafi.
Ba sai ka ɗauko komai ba.
A babu nan ɗauka.
Da shirin kake ta
Yawa, ai Allah shine mai tsarewa.
Gaskiya ne.
Dan zaka gama duk abin da zaka yi, Allah shi zai kare ka. Zaka shiga kuma ka fito, babu wani matsala insha Allah. To lalle a abubuwan da kake gani na tsaro, gaskiya muna iya ƙoƙarin mu. Kuma misali kaman yanzu wanda muke tare da su a nan da kake gani masu ofis ɗin nan, gaskiya mu yanzu kaman mu misalin mu yanzu kaman girma ya ɗan fara shiga. Kawai zuciyar ne. To amma wallahi har ga Allah, a dai nan jihar mu na Gombe, har ga Allah, a wa'annan mutane suna iya ƙoƙarin su. Ko a ina mugu yake, idan ba samu labarinsa ba. Amma Allah da an samu labarinsa, za a je har kan inda yake. Za a je kuma za a taho da shi. Jama'an gari kuma su yi ta mamakin, ya za a yi wannan mutanen da mugayen makamai, wannan ya aka yi aka je aka kawo su? To abin ya dawo mutane abin al'ajabi. To kuma Allah ya riga ya ba da nasara, abu babu yadda za a yi. To kaji yadda al'amarin.
Tunda ka yi maganar cewa kuna da jajirtattun abokan aiki, ko in ce abokan tafiya, tunda ku girma gashi ya fara kama ku, akwai wata nasara da suka taɓa samu wadda ku kai kanka nasarar ta baka mamaki, wadda zaka iya tunawa?
A'a, nasara ai ba za su irgu ba.
Na'am, kana iya bada misalin ɗaya ko biyu?
Eh, zan ba da misalin ɗaya.
To, bada misali.
Akwai nan sun shiga wani lungu. Kafin ma su tafi ɗin, an yi ta gaya musu ga yanda fa gurin yake. Suka ce su dai za su je.
Sai sun je. La hawla wala quwwata illa
Kuma da aka je, an ɗauko mutum uku ne ko biyu ne, salin ba a wannan gurin. Ana tsohon ofis. Ni na ga mutanen da idona. Eh.
Na'am. A wannan lokacin sai suka kamo wa'annan mutanen.
Eh.
Wannan nasara tana ɗaya daga cikin abin da ya burge ka nasarorin da suka samu.
Da gaske ne. Da gaske ne.
Ka san in aka ce ɗaukaka ko nasara tana zuwa tare da ƙalubale. A lokacin da aka ƙirƙiri wannan ƙungiya ta maharba, ma'ana hunters kenan, tunda ka ce kun ɗan manyanta yanzu, amma duk shawarwarin da ake yi kuna a ciki, da ku ake yi. Akwai wani ƙalubale da aka fuskanta, ko menene ma ya asalin aka ƙirƙiri wannan ƙungiya har ta zama ta zanna da ƙahonta ta kai a kai da take?
Alhamdulillah, na ji daɗin wannan maganar. Wannan kuma ka mai da ni baya kenan. Alhamdulillah. To, na farko dai farauta baka isa ka ce kai kawai ka shige ta kana yin ta ba tare da ka gani a gurin wani ba. To, na farko dai muna da ubangida wanda duk mutumin da yake nan Gombe a wancan lokacin, wallahi tallahi shi ya sani. Kuma shi ɗaya ne, ana ce da shi Tuji. Babban tsuntsu.
Mai babbar shiga.
Yes, eh.
Tuji dan babbar shiga.
Eh.
Yana nan raye?
Amma kuma mutumin nan a ya rasu.
Allah.
Mutumin nan kuma bai rabi ne. Duk mutumin da in dai a nan a jihar Gombe yake yana farauta, a ce sa'anninmu ne zuwa ko kafin mu, wallahi tallahi wannan shi ne wanda ya asasa farauta a Gombe, sannan kuma a Bolari, dan nan ne tushenta. To, na farko dai mutumin nan, a shi da muke gani, zai ebo karnuka. Mu kuma idan wani sa'in ma za mu bi su ma su ce aka mu bi su, saboda suna ganin ba za mu iya abin da suke yi ba. Nan idan ka wuce wannan gidan gwamnatin nan kaɗan, da ka wuce kaɗan daga nan za a fara duk abin da za a fara.
La haula wala quwwata. Duk za a ware warkar da nama.
Eh, wallahi da ka wuce In Allah ya yarda, da ka wuce gurin nan kaɗan ka shiga jeji.
Wurin yana daji lokacin. Kayya.
Nan kuma har iya tafi daga nan kuma har iya inda kaga babu jeji. To, mu kamar ni Rabiu, Alhaji Ali, akwai kuma su akwai Alasan Cibi, sannan akwai Malam Hassan, sannan kuma akwai Magajire, sannan kuma akwai to mu yan manya-manyan da wadda suka ɗan fushe mana gaba suna da yawa. Ko ba gaskiya ba ne? Na irga maka. Na irga maka. To mu idan mutumin nan ya taso zai tafi, idan muka za mu bi shi, wata rana a kore mu, wata rana kuma a tafi da mu. Idan an tafi da mu ɗin nan jejin nan, da yake mu muna ƙarƙashinsa ne. Dan ni ba zan manta ba, farkon zuwa jeji na da shi wannan bawan Allah, wallahi tallahi da gare ne ma ni a jikina.
Daga?
Gare, gare.
Me?
Gare, babban gariya, babban riga.
Eh, Hausa an diga sani.
Babban riga.
Na'am, na gane.
Farko na ba zan manta ba, tafiya na da shi wannan bawan Allah jeji kenan. Aka loda mun tara ko sun fi guda 20.
Ya ko farauta za ta yi da babbar riga? Wai Allah.
To ai ka san al'amari ne na abun ya riga ya Adalla.
Ana san abin haka.
Da muka je mu tujan nan ya ce mana, dan ina ɗaya daga cikin wanda ba zan iya gaya maka da yake abun ya zama tsohon zance ne.
Zance, eh.
Ya samu mu tare, ya nuna mana wani shuri, shurin irin ɗan ƙasan nan ne.
Zuba.
Eh, a no, ba jiba ba, shuri ne dai ƙarami wanda ramin sa ya riga ya tafi abun nan.
Na gane, eh.
To da ya ce mu tsaya a gurin, mu kuma bai ce mana mu toshe ba. To muna tsaye a gurin, sai muka ga sun tafi. A tafiyan da suka yi din, sun tafi ne su tafi gurin kuregun da za a je a koro. In an koro kuma, kusan cikin wannan shurin, kusan kamar shi ɗaya ne a wannan gurin nan suke zuwa shiga. Sun yi gaba, to mu kuma sai muka bar gindin shurin, shi muka bi su baya. To ai sai muka ga sun fara gudu kuma ana dawowa baya. Kafin a ce a dawo mu zo mu kuma da wannan gurin, kurege dai a ido na kurege ya shiga ya fi guda 10 cikin wannan shurin.
Cikin shurin.
To shurin ƙasa ne.
La hawla.
Muka zo aka ce mana mu saro zoguna, ma'ana irin dogayen siraran tsumangu ɗin nan. Muka zo muka yi ta yi. To nan dai shi wannan mai gida namu, Baktu ɗin kenan, Tuje, kusan ransa ya ɓaci akan me yasa ya samu mu tsaya a gurin.
Ba ku tsaya ba.
Eh, mu ko bai gaya mana bari su je ga inda abin suke, za su je za su taɓo su su dawo baya ba.
La hawla.
Da muka ga sun yi ga mu ma muka bi su. To har ga Allah mutumin nan ransa ya ɓaci sosai sosai, kamar zai dake mu.
La hawla.
Da ke sha'ani ne na akwai ɗan yarinta mu ɗin a jikin mu, mu san yadda al'amarin abin yake sosai ba. To shi dai ya ɗaga mana kafa ya ƙyale mu. To bayan wannan an ɗan samu kamar ɗan kwana 2 zuwa 3, mun zo mun taru a nan a filin ƙwallo, kusan jikin ofis na da kenan. To mun taru lokacin kuma wannan hanya da za ta fi Bauchi, da ka wuce kana zuwa Oji, akwai Oji. To kafin ka je akwai wani kamfani, a matsayin kamfani ne, ana ce da wurin Italiya. To da in Allah da ka tashi, kafin a ce ka je Italiyan nan, to wallahi duk wani abin da ya kamata na maganar naman jeji Eh, daga kan shi kurege din zuwa Tunko, zuwa Cimola, zuwa Gafiya.
Ka kashe.
To in Allah ya da kafin a ce ka je wancan gurin Italiya ɗin, to ka samu wannan abubuwa. To wani sa'in dama sammako ake yi. Kuma daɗin idan duk karen da zaka zo ka ɗauka, to in Allah da ya kaba ɗansa kannuka a gida, ba kai saka kwashe su gaba ɗaya ka taɓa da su ba. To muka je wannan guri, dan abin da ka kalata kana zuwa wannan rubula ɗin, to akwai rubula a gurin. To abin da kuka abin nan shi ku sai da abin da kuka sayar, shi ku sayi biredi ko ƙarago wanda kuma za ku dan shiga da shi.
Ayi guzuri.
Eh, ku dan ƙarasa da daɗin. Dan dogon kiwon namu ma gaba ɗaya dogon kiwon ba ma wuce Shango. Iya dogon kiwon in an je Shango dai, wani sa'in kuma an tafi jejin.
An yi nisa kenan.
Eh, an yi nisa. In ka je Shango ɗin, ka je ka gama duk abin da za ka yi Shangon za ka yi. Kuma in ku tashi dawa mangariba ya dan, to za ku dawo a guje za ku dawo.
La hawla wala quwwata illa billah.
Eh, kuna gudu. To akwai yarinta.
Dan sarki, ta ɓangaren kaman rawar gani da maharba suke takawa. Ka san duk inda aka ce an haɗa team kuma ya zama akwai wani team ɗin, ko misali kun haɗa team kuma akwai wata jami'a ta tsaro, za a iya samun kaman challenges. Akwai wani abu da kake gani an samu lokacin da kuka ƙirƙiri wannan hunters ɗin wanda ƙila ya taka rawar gani wurin challenging, ko ya abin yake?
Shi baya wancan layi shi ke ne.
Yanzu sarki, ka san farautu sun kasu kashi-kashi, akwai ta shaida, akwai ta wawa. Ka taɓa yin farautar wawa?
Ni ko na yi ta.
Ka yi.